A da farko, insha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau in Allah yadda zan nuna mana yadda za mu buɗe account da wannan exchanger da ake kiranta sex.io. Da farko za ka zo ka danna ta, ga logo ɗinta. Idan baka da ita, za ka shiga Play Store. In ka shiga Play Store, sai ka danna sex.io, gashi nan misali, sai ka rubuta, kana rubuta sex dot, gashi nan zai kawo maka ita. In ya kawo maka ita, wannan shine logon ta. Kawai sai ka je sai ka ɗauke ta. To ni yanzu idan na danna, kun ga ina da ita, kawai zan buɗe ta ne misali. So amma na buɗe ta, zan buɗe ta yanzu misali. Zan buɗe ta. To gashi nan kuna gani na buɗe ta. To yanzu kawai abin da zan yi, in ka ga dama za ka karanta. Gashi nan ya ce ma "Welcome to sex.io official application. Why before using this application, get an overview of the main YY." To in ka danna next, zai dinga nuna ma ga yanda take, yanda za ka yi depositing. Za ka zo ka danna deposit ne. In ka danna deposit, sai ka zaɓi US, sai ka sa gashi nan deposit amount nan gurin da nake gaya muku, sai ka zo ka sa deposit amount. Bayan ka gama, gashi nan commission ɗin da za su caje ka, ga total amount da za su baka. Wannan shine katin ka da zai nuna maka nan, number na katin ka, ga sunan katin ka, ga kuma ainihin tambarin katin ka. Za a verifying din shi first. So sannan bayan ka gama, next, zai tafi inda za ka sa CVV. Sai suka ce "Use your payment card to instantly fund account and withdraw money." So wannan kenan. Sai mu ƙara danna next. Wannan overview ne. Bayan ka gama, sai suka ce to gashi nan daga finance, "View your account balance, wallet and track all financial transaction." Gashi nan wannan BTC aka siya lokacin yana 44,000. Ga order in order da kai, ga wani abu, ga deposit, ga wannan kamar review ne na abubuwanka da waye na balance ɗin da kake da shi. Sai ka ƙara danna next. Gashi nan wannan cross pair kenan. In za ka yi trading, akwai za ta baka dama kai trade. Ga trade, ga order, ga history. To sai ka shiga trade. Idan ka shiga trade, nan buyers part ne, nan kuma sellers part. So sai a nan sai ka zo ka duba USD to spend, sai ka danna nawa kake so kai spending in terms of USD. So nan kuma BTC to sell, sai ka zo ka rubuta BTC din da za ka yi selling. Kana danna USD to spend, sai ka danna buy, shine kamar ka siya kenan, ka ba da USD za ka siya coin din da za ka siya a nan. Nan kuma inda BTC za ka siya, sai ka danna BTC to sell, sai ka danna shi ma ka shigo sell part kenan. Sai suka ce "Here you can place market and limit orders, views order, your open orders and trade." A nan kenan in ka zo wajen trade ɗinka. Sai mu ƙara danna next. To nan gashi nan sex.io office. Wannan start da kuke ganin ta is very important, shine kamar ka sa coin ɗinka a watch list. To wannan da kuke gani duk suna watch list a yanda aka yi. Gashi nan Dash yana watch list, BTG gashi nan, BC Bitcoin Cash, ga Ethereum nan, ga BTC, duk ga suna an sa shi a wannan Dash ɗin kenan. Sai suka ce exchanges. On exchanges tab you will find market data for all tab to exchange, compare price and view chart. Sai mu danna next. Gashi nan. To nan login kenan, kun gani. Sai suka ce "To authorize the app, login into the CR wannan sex.io website to go profile tab, click on sex mobile, generate activation key, scan QR code and enter YY." Muka danna done misali. To yanzu mun riga mun gama. Yanzu ga abin da za mu zo mu danna kawai abin da za mu, tun da dama nan shine zai duba wannan interface ɗinta ne kamar yadda kuke gani. Ga buy, ɓangaren buy, ga sell. Wannan gurin shine gurin da zaka zo ka shiga. Nan gurin zaka zo ka shiga wannan shi ɗan ainihin wannan arrow ɗin, zaka danna shi, sai ka canza currency ɗin. Ga su nan type na currency da kake nema. Idan ma baka san shi ba, zaka iya zuwa ka danna misali abin da kake nema, ka ce misali XLM, gashi nan zai kawo ma Stellar kenan. So wannan kenan. Idan ma ɓangaren USD ka zo ɓangaren fiat, gashi nan shi ma nan ɓangaren kenan na fiat, sai ka zo ka danna shi ma. Duk ga su nan kuɗaɗen da muke da su. Muna da USD, muna da euro, muna da GBP, muna da RUB. Gashi nan sai suka ce United States dollar, sannan kana da euro dama, ga GBP nan, pound sterling, sannan kana da RUB, that is ruble. So shine. To wannan gurin abin da yake nuna ma nan gurin, suna nuna maka ne kawai shortcut ne. Sun ce kai idan kai spending $200, za su baka 0.00.
3 for BTC. So in ka danna misali haka, in trade za ka yi, sai ka danna buy now. So amma wannan shine overview dai abin da za mu ɗan nunnuna a nan. Sannan a nan gurin kana da buy, kana da exchange, kana da wallet, kana da trade, kana da profile. So yanzu ka danna exchange misali, ba zai baka dama kai komai ba har sai ka yi register. So sai ka dawo nan wallet ɗinka, sai ka dawo nan. To amma yanzu gashi nan, ga cikin wallet nan, a trades mun riga mun shigo. So wannan dai bari mu fara da registration. Sai mu dawo nan mu ce za mu fara registration. Idan ka yi register da su, sai ka shigar da mail ɗinka ta nan da password. Idan baka yi ba, ga wajen create account ɗin nan, sai ka zo sai ka danna create account. So sai ka sa email ɗinka a nan, za ka zo ka shigar da email address ɗinka. Misali na ce husna.4, gashi nan na shigar da email address ɗina. Sai na zo na danna misali password. 1 2 3, na shigar misali. Sai ka zo nan gurin, sai ka zaɓi country, sai ka danna ka ce Nigeria. Na'am, ni ne. Yawwa, za ka zo ka zaɓi country ɗinka, sai ka zaɓa misali muna Nigeria, Nigeria, sai ka danna kawai. Gashi nan na zaɓi Nigeria, na danna. So a nan kawai sai ka zo ka danna nan, gashi nan "I wish to buy", gashi nan, sai ka zo ka danna kawai, sai kai tick, nan ma kai tick, sai ka danna register. Bayan ka danna register, zai kai ka inda za ka yi verifying. Suna so su san cewa ba robot ne zai yi a wannan abun ba. Gashi nan na farko sun ce mi a wannan "We have sent a confirmation email to kaza kaza kaza." Kawai sai ka buɗe. In ka ga dama za ka yi saving. Yanzu zan yi saving na misali. Sai suka ce "Email didn't arrive", sai suka ce "Change email", amma sun riga sun tura. To yanzu kawai zan da sai ka zo ka danna wannan gurin, sai ka danna. So amma da Gmail ne, bari in koma a cikin email ɗina. To gashi nan kamar yadda kuke gani, na je na yi verifying email ɗina. Sai suka ce na yi choosing personal code da nake so na yi amfani da ita. A nan zan zaɓi misali, gashi nan na danna, na riga na zaɓi personal code da zan yi amfani da ita. To gashi nan. To a nan tunda na riga na gama da wancan, to a nan ne zan zo in fara saka musu suna, sunana, sannan sai surname, that is sunana da sunan mahaifi. In suna uku ne a ID ɗina, zan sa musu suna guda uku. To misali zan iya rubuta musu saboda yanda yayi daidai da na ID ɗinka, Husna, sai ka zo ka ce misali Kabir, Kabir Sani misali. Gashi nan na danna, kawai sai ka zo ka danna next. Gashi nan. To abin da ya sa kuka ya faru nan gurin, sai dai ka haɗe shi, zai iya baka wannan error, ba sa son space ko waye. Sai ka dawo ka haɗe shi kawai. In suna uku ne, sai ka danna. To kun gani, yanzu mun riga mun yi creating account, mun yi creating account. So wannan shine yanda ake creating account a wannan ainihi wannan ɗin. To a bidiyo na biyu kuma zan nuna mana yanda ake verification ɗinta. So wacce in kai verification identity ɗinka, ka zo kuma kai verifying ainihin a wannan ya yake da suna, kai verifying shi kuma address ɗinka, so kawai za ka iya fara amfani da wannan wallet address ɗin insha Allah. To salamu alaikum. To wannan shine ƙarshen bidiyon mu, kuma shine ƙarshen lesson ɗinmu na yau. Gaban wanda yake sha'awar shiga VIP group na wannan ainihin arbitrage trading class VIP group, so zai iya mun magana ta wannan number 07063694038. Za ka iya magana, sai ka biya, sai a tura ma yanda tsarin yake. So amma yanzu ba kamar yanda kuɗin da kuka san shi yake ba. Kuma a cikin group ɗin nan muna ba da signal, muna kuma ainihin koyar da wannan harka ta arbitrage trading ta hanyar amfani da kati, ko ma baka da katin za ka iya amfani da wasu hanyoyi kala-kala domin ka amfana. So wannan shine insha Allahu. Sunana dai kamar yadda kuka sani, ni ne Auwal Ali Umar, mai mamallakin wannan chata, kuma ni ne ainihin malamin wannan class. Mu huta lafiya, sai mun haɗu a bidiyo na gaba insha Allahu.